Kada ka ce wani kafiri ne, kada ka ce wani kafiri ne, sai dai ka ce mene? Abokin zamanmu, abokan zamanmu. Ko ba haka ba ne? Mu tun muna yara muke jin ana wannan language ɗin, ba mu san ma ma'anar shi ba a lokacin. Sai daga baya da aka turo mutane wani addini mai suna interfaith, shine muke gane, oh, ashe wani addini ake introducing tun a lokacin. Mutane ba su fahimta ba. Ai wa'annan abokan zaman namu ya kamata mu ringa zaman lafiya da su da kaza kaza. Shi mutuntun an daɗe ana yakan mu ba mu sani ba. Ina fatan fahimci wani abu. Wa ba ka ce da su kafarai ba? To ba ka ce su kafarai ba, sai dai a daina a shafa Qur'ani kenan ko? Sai dan za a daina karatun Qur'ani. To kuma an ce kowa na da ikon yin addini, ni kuma addini na shine Qur'ani da hadisi, kuma an ce kan ce kafarai, shi kuma addini na ya ce in ce da su kafarai. To kagan aka ce in cire wannan, to wani addini aka tsoron ba wanda nake ba kenan. Ina fatan fahimta. Mala Albanki ba labari da wani karatu da ya mana cewa a harami yanzu baka saka tsino Yahudawa da Nasarawa fa, ka ce la'anallahu Yahuda wan Nasari. Gashi ya zo a cikin hadisi, Allah ya tsine Yahudawa da Nasara saboda takhadhu qubur anbiya'im kaza kaza da kaza. Ina fatan fahimta. Ga ina cikin Suratul Ma'ida, Allah ya tsitsine masu, kan la hauna an munkarin fa'alu. Yanzu amma kama baka saka wannan tsinuwa ba, kai ma kana nan haka za a zo Najeriya ce ai wannan in wanka ne bai kamata ka abin nan ba. Tuni ƙasashen Misira kai da wai tun ai nisa irin wannan abubuwa din. Da haka ya halarsa a yi addu'a mummuna akan jimillar su kafarai din. Wanda Allah ya so da shirya sai ya tsame shi ga shin wannan addu'a din, wanda bai da ban shirya sai Allah haɗa shi da wannan mummunan addu'a din. Jama'a, na fata an fahimci wannan abun. Allah samu dace. Yanzu zaka ce babu humanity ne tare da manzon Allah? Babu morality kenan? Cewa ai babu humanity, wai in ka tsaya kana wani abun madadin ka tsine gara kai mai addu'a dai. Ai irin wannan kalmar, to za a ce manzon Allah bai iya magana ba ne shi ma? In wani mai wa'azi kaza an zarge shi kaza kaza da zafi da zafin kai, ko shi ma manzon Allah ku zarge shi da wannan magana ne? Duk wanda ya wannan tarin ya zama arne kuwa. Ina fatan fahimta. Kuma mu wannan manzon shine abun koyin mu, sallallahu alaihi wasallama. Sai ce kamar habasuna wa shagaluna anis salatul wusta, kamar yadda arnan nan suka tsare mu, suka shagaltar da mu daga sallan na mafi kima. Alwusta tathniya ne na af'al, sigatu af'al, sigatu tafdil. Ina fatan fahimta. Wusta madan namiji kace ausadu, ina fatan fahimta. Mace suka ce wusta. A game da namiji Allah bar qala awsaduhum alam aqul lakum laula tusabbihuna, qala awsaduhum. In ka ta fasa ka ce na tsakiyar su. Ina fatan fahimta. To kai ka saba an ce wasu da tsakiya, ko ba haka ba? Sai kan ce awsadu, sai ka ce to na tsakiyar su, manyan na ƙasa shi tsakiya ko? Ta yiwu shine babban gaba, ta shine ƙaramin, amma huwa awsaduhum shine khairuhum kenan. Ina fatan fahimta. Mafi alkhairin sai ya ce laula tusabbihu, da me yasa ba za ku yi sun koyar da kai ga Allah madaukakin sarki ba, ku yi abin da irin da babanmu yake na abin alheri. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan, na haka muka sanya kuka zama al'umma wasat. Wasat ta tsakiya. In ka ce ta tsakiya, to kenan bayan mu an yi wasu kenan, yanzu muna nan za a yi wasu kenan baya ko? Amma wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan, haka muka sanya ku al'umma mene? Khaira ummatin, kamar yadda faɗa ta ayar, kuntum khaira ummatin ukhrijat lin.